Auren Dole, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Huda kuwa suna gama waya da Jidda ta ɗauki mayafinta ta rufe side ɗinta, ta tafi side ɗin su Jidda. Bata tarar da kowa ba a falon ƙasa. Sama ta hau. Ummi ta gani zaune ita da Rufaida kusa da Ummi. Ta je ta zauna a ƙasa, ta gaishe ta. Miƙewa ta yi za ta shiga ɗakin Jidda, Ummi ta ce, "Ina fatan dai lafiya, Huda?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, Ummi." Ta ce, "To shi kenan." A zaune ta tarar da Jidda ta zabga tagumi. Huda ta ce, "Lafiya na ganki haka? Me yake faruwa?" Jidda ta ce, "Uhum, waccan yarinyar mana. Yanzu ta sa Ummi ta mare ni." Huda ta ce, "Ƙyale ta, za mu yi maganinta. Kuka take yi kamar ranta zai fita. Ki jira ni ina dawowa. Wallahi sai na yi maganinki." Dalhat ya faɗa tare da fita. Tunda ya fita, tana zaune a inda ya barta ta kasa motsawa saboda baƙin ciki. Gashi bata gane mai yake nufi ba. Gidan su Huda ya shiga, a falo ya tarar da su Hajiya da Alhaji. Kusa da Alhaji ya zauna a ƙasa ya kasa magana. Hajiya ce ta ce, "Lafiya na ganka haka?" Dalhat ya dukar da kai ya ce, "Hajiya, Huda ce." Kasa magana ya yi, ya ciro maganin ya miƙa wa Hajiya. Alhaji ya ce, "Wannan maganin fa na menene?" Karantawa Hajiya ta yi ta miƙa wa Alhaji tana salati. Alhaji na gani ya tashi cikin ɓacin rai ya shiga ɗaki ya ɗauko bulala ya ɓoye a aljihunsa sannan ya fito. Hanyar fita ya yi bai ce wa kowa komi ba. Dalhat ya bi bayansa. Da ƙarfi Alhaji ya buɗe ƙofar, Huda na ganinsa ta tashi za ta gudu. Tsawa ya daka mata, ya ce, "Ina za ki, marar jin magana?" Babu abin da take sai kuka. Ta ce, "Alhaji, wallahi ba nawa ba ne, ni ban san wanda ya kawo ya aje man ba." Ran shi ya daɗa ɓaci. Bulalarsa ya ciro daga aljihu, tana ganin bulala kukanta ne ya daɗa ƙaruwa. Za ta gudu Alhaji ya ce, "Idan kika motsa daga nan za ki gane kuranki." Dukanta yake baya ji baya gani. Kuka take tana ihu, tare da bashi haƙuri amma ina. Dalhat ne da ya ga dukan ya yi yawa, ya zo ya kama bulalar ya riƙe yana bashi haƙuri. Ummi ce ta shigo, saboda tun ɗazu take jin kuka bata san daga inda yake fitowa ba. Sai yanzu ta tabbatar da inda kukan yake. Ummi ta ce, "Lafiya? Me ya faru haka?" "Alhaji, don Allah ka yi haƙuri." Yadda bulalar ya yi ya fita ba tare da ya ce wa kowa komi ba. Ummi ce ta ƙarasa kusa da Huda ta riƙo ta tana lallashinta. Kallon Dalhat ta yi ta ce, "Me ta yi maka? Ka je ka haɗo ta da mahaifinta." Nan ya faɗa wa Ummi duk abubuwan da suka faru. Huda da ke kuka ta ce, "Ummi, Allah ni ban taɓa shan wani magani ba domin hana ɗaukar ciki. Allah shi ne shaidata." Ta ƙarasa magana tana kuka. Ummi ta jinjina maganar, ta yi musu nasiha dukansu. Bayan Ummi ta tafi, Dalhat ya shige ɗaki abinsa ya bar ta a nan sai kuka take. Gashi zazzaɓi ya fara kama ta. Da kyar ta iya tashi ta shiga ɗaki ta kwanta ta lulluɓe da bargo. Ranar dai ba ta yi bacci ba, da asuba ma da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah. Dalhat kuwa ya ɗauki fushi da ita, don ko da safe da ya tashi bai bi ta kanta ba, wankansa ya yi ya fita. Allah sarki Huda, baiwar Allah, tana kwance sai rawar sanyi take yi. Gashi kowa ya juya mata baya akan laifin da bata ji ba bata gani ba. Jidda ce ta shigo ɗakin tana ta sallama ta ji shiru kamar ba kowa. Cikin ɗakin ta shiga, can ƙarshen gado ta hango ta rufe da bargo sai rawar sanyi take yi. Da sauri ta ƙarasa gurinta ta taɓa jikinta ta ji zafi rau kamar garwashi. Da yake Ummi ta faɗa musu duk abin da ya faru jiya, Rufaida sai murna take. Ba ta yi mamakin rashin ganin Dalhat ba. Hijab ta ɗauko da takalmi ta saka mata ta rungume ta, ta ɗauki key ɗin motarta. Asibiti suka tafi. Suna zuwa aka karɓe ta aka ba su gado. Likita ya duba ta, sannan wasu nurse suka zo suka ɗaura mata drip. Ana gama sa mata ta yi bacci. Jidda na zaune ta ƙura mata ido duk ta yi wani fari ta rame. Ita tausayi ma take bata. Dakto ne ya shigo ya tambayi Jidda ina mijinta ko mamarta.
Lallai yana son ganin wani a cikinsu. Jidda ta ce, "Dakto, ka faɗa min me ke damun 'yar uwata." Dakto ya ce a'a, sai ta kira musu wanda ya ce yana son gani. Wayarta ta ɗauko ta kira lambar Ummi. Bugu ɗaya ta ɗauka, muryar tana rawa ta ce, "Ummi, Huda ba ta da lafiya, muna asibiti yanzu haka. Dakto ya ce yana buƙatar ganin ɗaya daga cikinku, ko ke ko Yaya Dalhat." Cikin firgici Ummi ta ce, "Me ke damunta?" Jidda ta ce, "Ni ma ban sani ba. Dakto ya ce sai kun zo." Nan dai Jidda ta yi mata kwatancen asibitin da suke. Har lokacin Huda ba ta farka ba. Ummi cikin sauri ta shirya ta samu Abba ta faɗa masa, sannan ta kira Dalhat ta faɗa masa. Ya nuna rashin damuwarsa, saboda cewa ma ya yi yana da uzuri ba zai samu damar zuwa ba. Sai da Ummi ta yi masa tatas sannan ta kashe wayarta. Dalhat fushi yake da ita har yanzu bai huce ba. Ummi da Abba ne suka tafi asibiti, aka bar Rufaida a gida. A kwance suka same ta tana bacci. Ofis ɗin likita suka tafi, suna zuwa sai ga Dalhat shi ma, a tare suka shiga. Sun gaisa da likita, sannan ya fara yi musu bayani kamar haka. Bincike ya nuna tana ɗauke da ciki wata 3 da sati 2. Dukan da aka yi mata shi ne ya ƙara mata ciwon jiki. Allah ya tsare bai bi ta cikin da ke jikinta ba, amma gaskiya ya kamata a kiyaye. Nan dai ya ba su shawarwari ya rubuta musu maganin da ya kamata. Ummi ce ta ce, "To, don Allah dakto, a binciken da ka yi, bai nuna maka tana shan wani magani ba?" Dakto ya ce, "Wani irin magani kuma?" Ummi ta ce, "Kamar na hana ɗaukar ciki." Ya ce, "A'a, ko kaɗan ba mu ga haka ba." Godiya suka yi masa. Ɗakin da Huda take suka shiga, Abba kuwa tafiya ya yi. Ummi da Dalhat kuwa mamaki ne ya cika su. Jidda ta ce, "Ummi, me yake damunta? Tun ɗazu bacci take har yanzu bata tashi ba." Ummi ta ce, "Kada ki damu, zazzaɓi ne kawai. Insha Allah za ta samu sauƙi." Daga nan ta fita a ɗakin. Wayar Hajiya ta kira ta faɗa mata wannan abin mamakin. Abin ya bata mamaki. Lallai akwai alamun tambaya ko ma dai menene. In sun dawo gida dole za a yi bincike. Daga nan ta kashe waya. Jidda ta ce, "'Yar uwa, me ya faru kike ta nema na haka?" Huda ta numfasa ta faɗa mata duk abin da ya faru yau tsakaninta da Dalhat. Jidda ta yi shewa ta ce, "Dama ai na faɗa miki. Yaya Dalhat yana son ki, kin ƙi sakin jiki da shi ne. Shi ya sa ya kasa faɗa miki." Huda ta ce, "Uhum, ni ba wannan ba. Yanzu meye shawara?" Jidda ta ce, "Shawara ɗaya ce, ki ba da kai kawai bori ya hau." Huda ta ce, "Haba, ya za a yi ki ce haka? Bayan irin wahalar da ya bani, gaskiya ni ma sai na rama, sannan kuma in ja ajina." Jidda ta ce, "Ni dai na baki shawara ta gaskiya. Kin je garin jan aji ya je ya tsinke." Huda ta ja dogon numfashi ta ce, "Na ji, zan yi shawara. Ni zan tafi, sai na shigo anjima." Jidda ta ce, "Ba sai kin shigo ba, ki zauna ku sha soyayyarku." Huda ta harare ta ta ce, "Kya ji da shi." Ta buɗe ƙofa, ita kuma Rufaida ta zo kenan za ta shigo. Bangaje ta ta yi, za ta wuce Huda ta jawo ta ta ce, "Wai ke wace irin karya ce? An ce ba a yi kin nace." Murmushin mugunta Rufaida ta yi ta ce, "Kin kusa barin gidan. Don dama Yaya Dalhat ba sa'ar aurenki ba ne, ni ce na dace da shi, ba ke ba." Tsaki Huda ta yi ta wuce abinta. Dalhat yana fita gidan su Huda ya shiga, ya gaishe da su Hajiya. Sun ɗan taɓa hira kaɗan, ya dawo gida ya tarar da site ɗin a rufe. Bai ji mamaki ba, don ya san tunda ya hana Jidda zuwa, ita sai ta je. Mamakin ƙawancensu yake, jininsu ya haɗu sosai, ba sa ɓoye wa juna sirrinsu. A buɗe ta tarar da ƙofar, tana shiga ta tarar da shi zaune a falo yana latsa-latsa a wayarsa. Wuce shi ta yi za ta shiga ɗaki. Kiran sunanta ya kira, ba ta amsa ba. Tsayawa ta yi inda take ya ce, "Ina kika je ba izini?" Banza ta yi da shi. Sai da ya sake maimaitawa sannan ta ce, "Wurin Jidda na shiga. Tun da kai ka hana ta ta shigo wurina."
Saboda wani tunani irin naka. Tana gama faɗin hakan ta shige ɗaki abinta. Ajiyar zuciya ya yi, tunanin yadda zai shawo kanta yake, don gaskiya Allah ya jarabe shi da sonta. Gashi ita kuma ba ta son sa. Abin da bai sani ba shine, ita ma tana shiga ɗaki da tunaninsa ne fal a cikin ranta. Sai dai gaskiya tana kokwanton son da ya faɗa mata yana yi mata, don haka ba za ta yi saurin amincewa da shi ba. Ko ma za ta amince masa, to gaskiya ba yanzu ba, sai ta ja ajinta yadda ya kamata. Abin da ba su sani ba shine Rufaida na biye da Huda a baya. Sai da ta tabbatar da babu kowa a falon sannan ta shiga ta ɓoye bayan labule. Dalhat yana shiga ɗaki, alwala ya yi don an fara kiran sallar magariba. Tun da ya tafi masallaci bai dawo ba sai da aka yi sallar isha. Sanda ya dawo a falo ya tarar da ita tana sallah. Wuri ya samu ya zauna har sai da ta idar ta yi addu'a suka shafa a tare. Kallonta ya yi cike da kulawa ya ce, "Baby, ki shirya mu ɗan fita." Cikin jin daɗi ta ce, "To," tare da naɗe abin sallar. Ɗaki ta shiga, cikin 'yan mintoci ta fito sanye da zumbulelen hijabinta, sai ƙamshi take zubawa. Ya ji daɗin shigar da ta yi. Murmushi ya yi ya ce, "Kin yi kyau." Ta ji daɗi a ranta, amma ba ta ce komai ba. Tare suka fita. Sai da suka yi nisa sannan ta kalle shi ta ce, "Yaya, ina za mu je?" Ɗan kallonta ya yi kaɗan sannan ya mai da hankali ga tuƙinsa ya ce, "Ki sa ido za ki gani." Ba wanda ya ƙara magana cikinsu har ya yi fakin a gaban wani ƙaton mall. Fita ya yi ya ga bata fito ba. Ta windo ya leƙo ya ce, "Madam, ki fito mana." Ba musu ta fito. Ya ce, "Mu je ki zaɓi abin da kike so." Siyayya suka yi sosai. Ƙananan kaya kuwa shi ya zaɓar mata da kansa. Daga nan restaurant suka je, a can suka ci abinci sannan suka kama hanyar gida. Zuciyarta cike da farin ciki, dama tana son fita irin haka. Rufaida na jin dawowarsu ta yi sauri ta koma bayan labule. Dalhat ne ya shigo da kayan da suka siyo. Ɗakinsa ya wuce da shi. Ita ma ɗaki ta shiga don yin shirin bacci. Rufaida na ganin hakan ta yi sauri ta ɗauko ruwa da kofi. Ta tsiyaye ruwan a kofi ta aje tabs ɗin FP a gefe. Ta yi sauri ta fita a side ɗin. A ƙofar kicin suka ci karo da Jidda. Bata ce mata komai ba. Ta wuce zuciyarta cike da farin ciki. Fitanta ba daɗewa Dalhat ya fito daga ɗaki. Kamar an ce ya kalli gurin. Hango magani ya yi a center table, zuwa gurin ya yi ya ɗauki maganin. Iri ɗaya da na ran nan. Ransa ya yi matuƙar ɓaci. Wato har yanzu bata daina sha ba kenan. Sai ta yi kamar ta bari. Kiranta ya fara yi bata ji ba saboda ta fara bacci. Sai da ya kira sau uku sannan ta ji. Da sauri ta sauko daga gado ta fito tana mitsike ido. Alamun mai bacci. Yanayin da ta gan shi ya ba ta tsoro. Ta ce, "Lafiya? Me ya faru?" Bata ankara ba sai jin mari ta yi. Dafa gurin ta yi tana hawaye. Magana ya fara da kakkausan murya ya ce, "Wato kin maida ni banza, kike tambaya ta abin da ya faru?" Nuna mata maganin yayi ya ce, "Allah ya kama ki. Kin ɗauko ruwanki za ki sha, sai kika manta." Kuka take sosai ta ce, "Allah ba ni na aje ba. Ban san da shi ba." Wani magigicin tsawa ya daka mata ya ce, "Yi min shiru, daga ni sai ke a gidan nan. Kada ki raina min hankali." A hankali Huda ta fara motsi da idanunta. Tana buɗe su a hankali har ta buɗe su gaba ɗaya. Jidda na ganin ta buɗe ido ta matso kusa da ita ta ce, "Sannu, ya jikin?" Huda bata iya cewa komi ba sai hawaye da ke bin fuskarta. Dalhat da Ummi suna waje suka ga Jidda ta fito a ruɗe. Ummi ta ce, "Lafiya?" Jidda ta ce, "Ta farka, ta kasa magana sai kuka take. Shi ne zan je in kira doctor." Da sauri suka shiga ɗakin. Jidda kuma ta je kiran doctor. Ummi ta zauna kusa da ita ta riƙo hannunta tana lallashinta. Yunƙurawa ta yi za ta tashi. Ummi ta yi sauri ta mayar da ita. Ta ce, "Ki yi haƙuri, kin ga ruwa ake ƙara miki." Dalhat na tsaye a gefe yana kallon ta cike da ƙauna.
Suna haɗa ido ta yi sauri ta rintsa idonta, tana mai jin zafin abin da ya yi mata. Ya buɗe baki zai yi magana kenan, sai ga doctor ya shigo. Jidda na biye da shi a bayanta. Likita ya dudduba ta, sannan ya yi mata wasu 'yan tambayoyi da yadda take ji a cikinta. Ta ba shi amsa, ya yi rubuce-rubucensa. Ya ba Dalhat ya ce ya je pharmacy ya siyo. Jidda ta ce, "Sannu 'yar uwa," tare da goge ƙwallon da ke zubo mata ta ce, "Yauwa, na gode." Huda ta ce, "Ummi, wai me likita ya ce ke damuna? Zazzaɓin ya yi min sauƙi yanzu, zuciyata ke tashi, ga matsanancin ciwon ciki da ke damuna." Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri Huda, insha Allah za ki samu sauƙi. Yanzu zai kawo miki magani, kin ji?" Tun daga nan Huda ba ta ƙara cewa komi ba. Lumshe idonta ta yi kamar mai bacci har Dalhat ya dawo, tare da magunguna a hannunsa. Ya miƙa wa Ummi, sannan ya ce bari ya je ya dawo. Ummi ta sa Jidda ta haɗa tea mai kauri, sannan ta sa ta kawo mata babban roba ta kuskure baki. Rungume ta ta yi tana ba ta a baki. Da ƙyar ta iya shan rabin kofi, sannan ta sha maganin. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ummi ta ce Jidda ta kula da ita, za ta je gida ta dafa musu abinci. Za ta turo Rufaida. Jidda ta ɓata rai jin an ambaci sunan Rufaida ta ce, "Ummi, da kin ƙyale ta kawai, ni zan iya kula da ita." Ummi ta ce, "A'a, hakan ba zai yiwu ba. Sai na dawo. Allah ya ƙara sauƙi." Tafiyan Ummi ba daɗewa, Dalhat ya dawo hannunsa riƙe da leda. Kayan marmari ya siyo. Ajewa ya yi a kan durowa. Jidda ya tambaya, "Ina Ummi?" Ta ce masa ta tafi gida ta dawo. Ya kalli Huda da ke kwance idonta a lumshe kamar mai bacci. Dalhat yana kula da ita, ba baccin take ba. Kallon Jidda yayi ya ce, "Ɗan ba mu guri." Ta yi kamar bata ji ba, sai da ya ƙara maimaitawa. Sannan ta ce, "Yaya, ai tana bacci." Ya ce, "Ina ruwanki?" Bata ce komi ba ta fita. Tana fita ya sa ma ƙofar key ya dawo kusa da ita ya riƙo hannunta yana murzawa. Har lokacin ta ƙi buɗe ido. Murmushi yayi ya ce, "Na san idonki biyu. Ni ne dai ba kya son gani saboda laifin da na aikata a gare ki ba tare da na yi bincike a kai ba. Ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru. Don Allah kada ki ga laifina. Idona ne ya rufe, ki yi haƙuri kin ji?" Ita dai jinsa kawai take, bata gane inda maganar tasa ta dosa ba. Hawaye ne ke zuba a idanunta. Ba tsayawa, goge mata yake yi ya ce, "Huda, baki ce komai ba. Don Allah ki buɗe idonki ki yi min magana, ko na samu sassauci a cikin zuciyata." Nan ma shiru. Sakin hannunta ya yi tare da miƙewa ya ce, "Shi kenan, tunda ba za ki yi haƙuri ki yafe min laifukana ba, shi kenan ba komai. Amma ina roƙon alfarma a wurinki. Don Allah ki kula da kanki da kuma cikin da ke jikinki." Jin ya ambaci ciki, tana da ciki, shi ne ta yi sauri ta buɗe ido ta yi farin ciki da Allah ya fitar da ita da zargi. A ɗayan ɓangaren kuma, tana tunanin ba za ta iya barin cikin ba, saboda ta gaji da wannan auren na Yaya Dalhat. Kusa da ita ya dawo ya zauna ya ce, "Ban ga kina farin ciki ba." Hararsa ta yi ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Ba na farin ciki, kuma ka daina wani rawar ƙafa don sai na zubar da cikin nan. Na faɗa maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ni ka ƙyale ni in yi rayuwata cikin farin ciki. Ka ba ni takardata, ni ba zan koma gidanka ba." Maganganunta sun yi masa zafi matuƙa, amma ya danne don ya san yanzu tana cikin ɓacin rai ne, kuma ga ciki. Lallaɓa ta zai ta yi har Allah ya sa ta sauko ta fahimce shi. Su Jidda ne suka shigo su uku da Husna da Rufaida. Ganin hakan ya yi sauri ya fita. Suna gaishe shi bai tsaya amsawa ba ya yi gaba abinsa. Huda sai kuka take maras sauti. Ganin hakan ya sanya Rufaida jin daɗi a cikin ranta. Ita bata san abubuwan da suke faruwa ba, da bata yi farin ciki ba. Husna da Jidda suka matso kusa da gadon da Huda ke kwance. Husna ta riƙo hannun yayarta tana mata sannu tare da share mata hawaye. Da yake duk ta san abubuwan da ke faruwa, tana ta bata haƙuri. Allah sarki, ɗan uwa rabin jiki. Rufaida kuwa sai kallon banza take mata.
Ko ya jiki ta kasa ce mata. To mai sauraro.